Wanda su ba san haƙiƙanin wanda suka rubuta littafan ba, wai su suna ganin sun waye. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Malam Jibrin ya ta ɗaga mu hannu, bari mu ƙarasa. To shikenan, sai Uzaifa yake ce Umar yake da shi mene, innaka la jari'un. To kun ga wancan abin da Umar yawa sai na Huzaifa ko faɗin wannan magana da abin da yawa Abu Musa ko Al-Ash'ari da wanda yawa Abu Huraira, sai dai kan shi mun kanta Abu Muslim da ku, sai dai ce ba fa ina tuma ku ba ne, ina so mutane su iya tantance abin da sun dangana zuwa ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba tuhuma ba ne. Ku je karanta ku gani. Sai yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, in ji wa ne Huzaifa, fitnatur rajuli fi ahli wa malihi wa jarihi, fitinar mutum da yake samu a cikin iyalansa, matar shi kenan ko in ce matan shi, wa malihi da dukiyarsa, wa jarihi da iya makocinsa, to kaffiru has-salatu was sadaqa, sallah da yake na nafilfili suna kankare su, sadaka na suna kankare wannan fitina din, wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, umarni da abu mai kyau da hana mummuna duka suna kankare mutum wannan fitina din. Me wannan hadisi yake nufi kenan? Fitinan mutum a dukiyarsa da iyalansa da makocinsa. Ban gane ba. Eh,
Haƙƙoƙin maƙwabta
haƙoƙin makwabta da na iyali.
da na iyali.
Kun fahimci abu? Eh, kashe mai mawaɗa duke tsaro.
Dukiyarsa.
Eh, ai shine me fitin da ke cikin su.
Kurakuran da ke ciki. Da gazawa wajen ba da haƙƙinsu.
Yawwa, barakallahu fika. Kun fahimci abu? Fitin turanci shine kana da mata, kana zaune matarka, amma ana dan kwange, ko ba haka ba? Kana dan kwange, kana dan wasu abubuwa, kana dan zuba mata ƙarya, kana dan wasu abubuwa, irin waɗannan matsaloli ake samu. Ko kuma ya zama kana da matan sama da ɗaya, amma kana dan wata karkata haka, kana dan wani abu wanda ba daidai ba a cikin haka. Haka nan dukiyarka, wasu 'yan kurakurai da wasu 'yan wayo da ake wasu abubuwa wanda suke za su iya haifar maka da zunubi. An fahimta? Haka maƙocinka, rashin bashi cikakken haƙƙi da taimakon da ya kamata ka bashi da haƙoƙinsa kaza, wannan duk fitina ce a cikin rayuwar mutum. To idan mutum na sallah da sadaka da amur, Allah na amfani da wannan kuma su zama kan fara wayannan zunuban. Da haka in ya je lahira yana kula da wayannan, to sai zama sun zama kankarar zunuban nan nasa na wancan abubuwan da ya samu na fitina ga iyalansa. Jawa kun fahimci abin ko? Allah samu dace. Qala sai ce laysat hadihi. Umar sai ce ba fa wannan ke tambayi ka ba, wannan kowa ya sani. Walakin allati tamuju kamawjil bahar, ina tambayi ka fitina da za ta kada kamar yadda igiyar ruwa ke kadawa. Kun fahimta? Ma'ana duk wanda ya shige ta sai ta dulmiyar da shi. Ina fatan fahimta. Da yadda ke da tartsatsi, da yadda ke da wahalar sha'ani, irin wannan fitina da ke magana. Qala sai ya ce ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minina, la basa alayka minha. Me haɗa ka da wannan? Baka da matsala da wannan. La basa alayka minha, wannan fitinar to baka da matsala, babu laifi akan ka, baka da wata mushkila akan ta. Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, tsakaninka da wannan fitina din wadda ta kada ta halakar da masu shiga ciki, ta wahal da su, ta sa mai hankali ya ruɗe, akwai wata ƙofa kullalla tsakaninka da ita. Qala sai ce yuftahul babu aw yuksaru, to ƙofar buɗe ta za a yi fitina ta shigo, ko karya ƙofar za a yi? Qala la, sai ce a'a ba da, bal to yuksaru, karya ƙofar za a yi. Qala sai ce zalika ahra Allah yughlaqa, in ko haka ne karya ta za a yi, to shi fi cancanta, ya fi kusa da ya zama cewa ba za a iya rufe ta ba kuma. In dai aka bari karya ta za a yi, in da buɗewa aka yi sai a samu ne sai ya kamo mene sai rufe ta. In karyewa ko ta yi fa sai dai a sa sufa gulu, sai a baka za ta sake karyewa an jima ma. Ina fatan fahimci. To nan ne fi kusa da fa ba za a kulle ta ba kenan. Qulna alimal bab, sai muka ce da malamin Huzaifa cewa shin ya shi Umar ya san wace ce wannan ƙofa din? Qala na'am, sai ce ƙwarai kuwa. Kama anna duna gadin laila, kamar da ka san garin ya waye kuma dare zai sake zuwa ko, ai ba mai shakka yau garin ya waye an jima dare ne ko, to haka shi ma san Umar ya san da wannan. Inni haddathtuhu hadithan laysa bil aghalid, na bashi hadisan da ya san ba kurakurai ba ne, ina fatan fahimta, ba rudani ba ne. Yace fahimna an nas'alahu, Anan sai muka ga kwarjinin kada mu matsa da malam tambaya ba mu tambaye shi ba. Wa amarna masruqan fasa'ala, sai muka umarci Masruq cewa in an je gida tambayi Malam Huzaifa cewa wai waye ƙofar nan. Fa qala, sai ce manil bab. To ƙofar nan har a yanzu ba a faɗi wace ce ba. Allah gafata malam, wace ce wannan ƙofar, waye wannan ƙofa din? Qala, sai ce Umar mana, Umar shi da kan shine ya san kuma shine ƙofa din. To lokaci ya ƙure, sun Allah kai mu gobe sai mu tafi kan sharhin wannan hadisi. An faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asitika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. السلام عليكم.